Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Kwara Tech and Crypto. Yau bidiyon da muka zo da shi, mun zo muku da updates guda uku. Na farko dai game da matsalar da aka samu jiya na CPEN da aka yi listing ɗin shi da yanda za aka warware abin. Abu na biyu kuma shine bayani akan wato matsayar PAWS ko kuma update na kan na listing na PAWS. So abu na uku kuma da zan bayani akai shine yanda ake disconnecting na wallet a Bloom Trading Bot idan ka gama wannan trading da ake samun main point. So wannan bidiyon yana da amfani sosai, ku daure kalle shi har ƙarshe, kuma ba zan bari ya tsayi ba sosai. Ina fata za ku kalla, ku yi sharing domin wasu masu amfana. So za mu je cikin Twitter X ɗinmu. Kamar yadda kuke gani nan a pejin CPEN nake. So sun yi posting jiya cewa akwai matsalar da ta faru, an yi listing na CPEN a kan kasuwa ta Bitmart wanda yake testing error ne, ma'ana gwaji ne suka yi kuma ya zamo da matsala, ba su yi tunanin cewa zai zama public ba. Inda suka tabbatar da su CPEN suka tabbatar da cewa "We had not yet provided any liquidity." So abin da ban sani ba shine ban je na gwada trading ba, ko waɗanda suka gwada trading sun saya ko sun sayar a lokacin. So Allahu alam. So suka ce "The issue has since been resolved and our official launch timeline remains unchanged." Suka ce matsalar an riga an magance ta, sannan lokacin da suka tsara za a yi listing yana nan yanda yake, ma'ana gobe 10 ga wata ƙarfe 4 na yamma agogon Najeriya. So wannan dai shine. Su ma kuma Bitmart a shafin su na X sun yi irin wannan bayanin tun jiya, suka ce error ne. So abu na gaba da zan yi bayani kai shine matsayar listing na PAWS, wanda akwai dan update, duk da dai ba makama ba ce. So su yaushe akwai ba da wato abu mai wahala. So abin da suka sa wato a jiya shine sun sa wannan hoton. Idan kuka yi zooming hoton nan, za ku ga a can baya can baya can ga Wednesday a wa'annan kujerun. So wannan Wednesday din yasa ake tunanin Wednesday mai zuwa, ma'ana nan da sati ɗaya, 16 ga wata kenan, ana tunanin za su iya listing. In kwa lokacin za a yi listing, so probably kafin ranar za mu ji sanarwa. So wannan shine update ɗin da yake mai ƙarfi kuma muka ga ya dace wato mu kawo muku shi domin ku ga yadda abin yake ake ciki. So abu na ƙarshe da nake son yi bayani akai shine yadda ake disconnecting na wallet ko kuma resetting na wallet a Bloom Trading Bot idan ka yi trading. So wannan ɓangare yana da amfani sosai, kasancewar wasu ba sa so a ce sun gama trading kuma wallet ɗinsu tana kan shi wannan Bloom Trading Bot. Bari in yi searching ɗin shi kai tsaye. So kamar yadda kuke gani, wannan cikin Bloom Trading Bot ne wanda na yi trading kala-kala. Kamar yadda na ba da shawara, in za ka yi trading ɗin nan, ka yi amfani da wallet ɗinka ta Tonkeeper a bidiyon mu na ƙarshen da muka yi, wato ka importing wallet, ba wai ka ɗau wallet ɗinsu. Kamar yanzu wannan, kun ga wallet ɗita ce ta Bloom Trading Bot ta Ton. So kar ka ɗau wallet ɗinka turo saboda gudun caji, amma in ka importing wallet ɗinka, duk wani trading in ka yi shi a cikin wallet ɗinka za ka yi shi na Ton kenan. So in ka gama kawai sai ka disconnecting ɗinta. So idan ka gama trading, ko da yaushe ka ringa koma main menu. Kun ga nan main menu na je. So idan ka koma main menu na, so a nan ne za ka ga duk abubuwan da kake so ka yi. So kun ga nan wallet, so za ka je ɓangaren wallet. Dama mu concern ɗin mu Ton wallet ne, za ku taɓa Ton wallet ta ƙasa. So kun ga wannan ita ce Ton wallet ɗin da take kai ta kan abin ne, ba importing ne ba, kun gane ko? So ka ɗauka cewa wannan importing kai, so za ka yi resetting ɗinta. In kuma ta kan shi Bloom Trading Bot ɗin ne da suka baka, to lalle kafin kai resetting ɗinta sai ka yi transfer ɗin Ton ɗinka. Yanzu kun ga nan balance na Ton na kuka gani zero. So inda akwai Ton a nan, nan za ka fara duba, to lallai sai ka tura shi can wani wallet ɗin kamar Tonkeeper ɗinka domin kai wannan resetting. In ka taɓa resetting baka tura wallet ɗinka, Ton ɗinka ba, so ka rasa shi har abada. So yanzu zan taɓa wallet reset. Kun ga wallet reset, so zan taɓa wallet reset. So gashi nan ma suna ba da shawara, suka ce kai withdrawing Ton ɗinka. Suka ce "You can reset your wallet to create a new one. Just keep in mind, once you do this, it cannot be undone." So za ka iya resetting wallet su baka sabo, amma ka sani cewa idan ka yi fa ba za ka iya dawo da abin da yake na da ba.
Misali, in ka riga ka yi, ba za ka iya fasa ba, ba za ka iya undo ɗin shi ba. So nan suka ce, "We recommend storing your private key and withdrawing your TON before proceeding with the wallet reset." Sun muna ba da shawara cewa ka ajiye private key ɗinka ko kuma ka yi withdrawing TON ɗinka kafin ka yi wannan aiki. So ni kawai zan yi saboda wallet ɗin ba komai cikinta. Kun ga confirm wallet reset. So nan za ka taɓa. So gashi nan suka ce ina so na yi ɗin dai, duk da haka zan taɓa yes. So shi kenan, an yi min wallet reset. A nan wajen kun ga sun bani passphrase nawa. Kun gani, your old TON wallet recovery phrase. Ga recovery phrase ɗin nan, ga private key nashi. So ina iya ɗauka in je in ajiye a wani wajen. So nan wajen ga sabuwar wallet da suka bani. So wannan dai shine yanda ake yi. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon, ina fata za ku yi sharing domin wasu masu amfana. Sai an jima.